Yanzu malamin da za mu gabatar ya ci gaba da wa'azi shine Malam Ata'ur Rahman daga Jos. Tare da shi akwai Alaramma Adam Adam daga Bauchi. Alaramma Adam Adam ya iso ko? To, Alaramma Adam Adam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبيهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن كالشمس في ضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، فمن تبعها سر في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنها تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, ina fara da miƙa godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ga dama cikin rahama shi da amincewarsa muka haɗu a cikin wannan gari na Jimeta, wato ba don komai ba sai don wa'azin musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya raya mu cikin sunna, muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfi rayuwarmu, wato muna musulmi kuma a cikin sunna. A daidai wannan lokaci, ‘yan uwana musulmi, duk da yake akwai manya-manyan shugabanninmu da kuma manya-manyan malamai A wannan guri aka ga ya dace in tashi domin in faɗi kalma ɗaya zuwa kalma biyu, sai nake ganin abin zai dace mu yi magana akan wata matsala guda ɗaya wanda da dama cikin malamai jiya sun tattauna akan wannan matsala ɗin. Wace irin matsala ce wannan? Shine salahul umma fi tamassuki bi ta'alimil kitabi was sunnah. Dacewar al'umma da nasarar al'umma yana ga riko da alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake so yayi nasara duniya da lahira, duk mutumin da yake so ya samu aljannar Allah, to babu makawa dole sai yayi riko da alqur'ani da hadisi. Wannan shine dama taken ita wannan ƙungiya, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunnah. Duk abin da ya zama sunna ne, duk abin da ya zama alqur'ani ne, duk abin da ya zama hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan shi wannan ƙungiya take. Allah madaukin saki ya gafarta mana. Idan muka duba cikin alqur'ani mai girma, za mu ga ayoyi da dama sun zo, Allah madaukin sarki yana mana gargaɗi, yana mana kashedi akan lallai mu bi alqur'ani da hadisi. Idan muka bi alqur'ani, muka bi wato sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan za mu samu tsira, a nan za mu samu nasara, a nan za mu samu shiryuwa, a nan ne za mu samu aljannar Allah ta Allah subhanahu wataala. Allah madaukin saki ya gafarta mana. Allah ramma, idan muka koma cikin alqur'ani mai girma, Allah madaukin sarki yana ga mana lallai mu bi wannan alqur'ani mai girma. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Na'am.
قليلا ما تذكرون.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه.
Wattaqu la'allakum
واتقوا لعلكم ترحمون.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها.
Na'am.
وله عذاب مهين.
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله شديد إن الله سميع عليم.
سميع عليم. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون.
ومن يطع الله ورسوله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
‘Yan uwana musulmi, idan muka duba waɗannan ayoyin da dama da aka kawo su, wanda babu lokaci da za mu ce za mu fassara su ɗaya bayan ɗaya, ayoyin nan suna nuna mana lallai mu ba alƙur'ani mai girma. Idan muka ba alƙur'ani mai girma, za mu samu shiriya. Idan muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu samu shiriya. Ayoyi da dama cikin alƙur'ani abubuwan da suke karantar da mu kenan, wanda kuma nasarar al'umma tana kan su bi alƙur'ani mai girma. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da al'umma akan lallai su bi wannan alƙur'ani mai girma. Hadisi ya tabbata cikin Muwatta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: taraktu fikum ma lan tadillu Kitaballahi wa sunnati, na bar muku abin da idan kuka riƙe shi ba za ku taɓa taɓewa ba, shine littafin Allah da kuma sunnata, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni tarikul lakum ma lan tadillu in i'tasamtum bih kitab Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana yake ga ma al'ummar duniya akan lallai ni na bar muku abin da idan kuka yi riko da shi ba za ku taɓa taɓewa ba, shine littafin Allah alƙur'ani mai girma. To kaga ko a daidai nan gurin muka tsaya za mu gane cewa Ahlus sunna wal jama'a su ne suke riko da alƙur'ani da hadisi. Sannan Allah madaukin sarki ya gaya mana cikin alƙur'ani mai girma lallai duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi mu ƙarfe shi. Wa ma atakum
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Na'am, wattaqullah.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah madaukin sarki yana gaya mana duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi mu ƙarfe shi kawai direct, ba tare da mun ce za mu ɗauki na ɗauka mu zubar da na zubarwa ba. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi mu ƙarfe shi, domin shiriya ne, domin nasara a nan take, aljannar Allah a nan take. Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Sannan idan muka duba hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud da cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da Al-Irbad bin Sariya yake cewa wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maw'izatan baligha wajilat minha al-qulub wa dharafat minha al-uyun, faqulna ya Rasulullah ka'annaha maw'izatu muwaddi' fa'awsina. ثم قال صلى الله عليه وسلم أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة, وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا, فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة فإن كل بدعة ضلالة. من زن الله صلى الله عليه وسلم أتشكون wannan hadisi yana mana wasici da abubuwa guda biyar. Al-Irbad bin Sariya yake cewa manzon Allah ya mana wa'azi wanda idanu suka dinga zubar da hawaye. Wannan ita ce siffa ta muminai, wannan ita ce siffa ta mutanen kirki. Idan aka musu wa'azi, aka karantar da su alqur'ani, aka karantar da su hadisi, sai kaga idanunsu suna kwararar da hawaye, suna kuka, sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah madaukin sarki ya siffanta mana siffar muminai idan suka ji alqur'ani kuka suke yi. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Na'am.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Wa ala rabbihim. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
نعم، تقشعر منه جلود. نعم، ذلك هدى الله.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.
ومن يضلل الله فما له من
ومن يضلل الله فما له من هاد.
‘Yan uwana musulmi, idan muka duba waɗannan ayoyi guda biyu suna karantar da mu akan su muminai mutanen kirki yayin da ake karanta alkur'ani mai girma zuciyoyinsu firgita suke yi, Kuka suke yi, idanunsu suna zubar da hawaye saboda sun tuna ga Allah subhanahu wataala. Amma a yanzu ku duba yadda halin da muke cikin, uwa musulmi, mutum ne za a dinga karanta mai alqur'ani, ana karanta mai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi gaba ɗaya baya tunanin wannan. Shi tunaninsa kawai, a'a, mai shugaba na ya ce, a'a, mai malami na ya ce, a'a, mai jagora na ya ce, a'a, mai al'umma suka ce. Shi baya tunanin abin da Allah da manzansa suka ce. To duk mutumin da ya zamo ana karanta mai alqur'ani, ana karantar da shi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wayewayawa, yana tunanin wani mutum daban, to wannan mutumin ya riga ya kama tabewa. Allah madaukin saki ya gafarta mana. To wannan ita ce sifar mu'minai mutanen kirki. Lokacin da manzon Allah ya musu wa'azi suna ta kuka, sai suka ce ya rasulullah, ka annaha mau'izatu muwaddi, kaman wa'azi ne ban kwana, to kaman wasici ya rasulullah. Sai manzon Allah ce ina muku wasici. Cikin wasicin da manzon Allah ya baiwa al'ummar duniya, ya baiwa al'ummar duniya wasici guda biyar a cikin wannan hadisi. Ɗaya daga cikin wasicin manzo Allah ce usikum bi taqwallahi azza wa jal, ina muku wasici da tsoron Allah subhanahu wataala, was-sam'i wat-ta'a, da ji da biyayya idan aka daura muku shugaba ko da bakin bawa ne. Ƴan uwana musulmi, ba zan yi tambaya a nan gurin. Gaba ɗayan mu mun riga mun shaida, mun tabbatar cewa shugaban wannan ƙungiya shine Sheikh Abdullahi Balalau. Wajibi ne dukkan wanda ya kasance Ahlus sunna, wanda ya yarda da alqur'ani da hadisi, yama Sheikh Abdullahi Balalau biyayya a matsayin shi na shugaba. Wannan dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san daga cikin abubuwan da yake baiwa mutane wahala shine bin shugabanci. Sannan sai a ƙarshe manzon Allah ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina muku kashedi da mene? Da abubuwan da aka kago, sababbin abubuwa, ko kuma fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnoni na. Idan mutum ya riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiriya. Ƴan uwana musulmi, ka'ida ta Ahlus sunna huwa tamassuku tam bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya riko da alqur'ani da hadisi. Ka'ida ta Ahlus sunna baya zagin mutane. Ka'ida ta Ahlus sunna baya cin naman mutane. Ka'ida ta Ahlus sunna baya zagin al'umma. A ka'ida ta Ahlus sunna zaka ga wandan shi a dage. Siffa ta Ahlus sunna zaka gan shi baya take wandansa. Amma wanda zai dinga kiran kanshi wai shi dan izala ne, Ahlus sunna ne, kaga yana take wandansa, to ba dan izala ba ne, dan bid'a ne. Ƴan uwana musulmi, wajibi ne mu gane mu bi sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu guji yadda ake kago abubuwa cikin addinin musulunci. Mecece bid'a, ƴan uwa musulmi? Idan mutum yayi riko da sunna, wanda yake riko da sunna shine wanda yake yin tahajjud, wanda yake riko da sunna shine wanda da za a karanta ma wanda aljani ya shafe shi a mai ruqya, domin Allah madaukakin sarki ya kawo ayoyi da dama cikin Alqur'ani mai girma, yana gaya mana idan mutum wani abu ya shafe sa ko ya shafe shi na matsala, Alqur'ani huwa shifa'un linnas. Sannan idan mutum yana so zai yi tahajjud, iya da damar da zai karatun Alqur'ani mai girma, ya tashi yayi sallolin dare, a tashi jama'a a jagorance su. Ayoyi da dama sun tabbatar da wannan a cikin Alqur'ani mai girma. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzo Allah shine farko wanda ya fara jan al'umma aka yi sallar tahajjud, sannan Sayyidina Umar ya zo ya ci gaba da shi. Amma waɗansu a yau ba sa yarda da wannan. Mutane sun koma bid'a suke a wannan zamani. Zaka samu mutane a wannan zamanin sun zo suna tabbatar da wata sunna ta bid'a, wai cika ciki. Babu cika ciki a cikin musulunci. Ƴan uwa musulmi, daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum idan yana sallah ya riƙe hannunsa. Sannan daga cikin sunnonin manzon Allah, idan yana sallah, in zai sallama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwana musulmi, daga cikin abin da ya kamata mu gane, bid'a sharri ce a cikin al'umma. Imam Shatibi a cikin al-I'tisam yayi ta'arifin menene bid'a, ya ce al-bid'a tariqun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyya yuqsadu biha bis-suluk at-ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala. Bid'a shine wata hanya da aka kago ta a cikin shari'ar musulunci, wanda ba komai ake nufi ba sai dai sharri, wai mutum yana nufin cewa ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala ne akan wannan. To wannan kuskure ne. Daga cikin bid'a da mutane suka kago a cikin wannan zamani, yan uwa musulmi, mutane sun kago wata bid'a. Bid'a shine sai mutum ya zo ya samu al'umma, ya zo ya ce musu wai an ce addu'a ba ta da kyau. Waye ce addu'a ba ta da kyau? Tambayar da nake kenan. Alaramma, ayoyi da dama cikin Alqur'ani mai girma sun zo suna nuna mana ayi addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقوا بالإيمان.
Yayi sabaquna bil iman. Wannan aya tana nuna mana cewa mutanen kirki suna yin addu'a, amma akwai wani asar da waɗansu suke kawowa. Asar din yana cikin Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi na 2. Sannan Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ambace shi a cikin Al-Isaba.
Wai As'ad bin Zurara shine farkon wanda ya zo ya fara yin wato sallar Juma'a a garin Madina. Kowa ya ji wannan asar ɗin da aka kawo shi a garin Bauchi. To wannan asar ɗin yana cikin Al-Isaba, sannan yana cikin Siyar A'lamin Nubala. Ka'ab bin Malik kullum idan ya zo masallaci sai ya dinga yin addu'a ga wato Ka'ab bin, wato As'ad bin Zurara. Sai ɗan shi wata rana ya tambaye shi ya ce, ya babana, wai akan me kake mai addu'a? Sai ya ce, a ya bunayya, ai shine farkon, kana awwala man jama'a baina bil Madina, shine farkon wanda ya fara mana sallar Juma'a garin Madina. Dan haka nake mai addu'a kullum. Shi idan ya ji kiran sallah ne yake mai addu'a. To kai kuma akan munbari kake yi. Idan ka duba cikin Sahih Ibn Khuzaima, manzon Allah idan zai yi khutba ko zai ma mutane al'umma wa'azi, baya zuwa ya zo ya dinga zuwa yana faɗan wasu abubuwa daban ko yana ma wasu addu'a. Ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Abinda manzon Allah yake yi, daga ya ce amma ba'd, sai ka ji manzon Allah ce fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai shin kafi sayyidina Abubakar imani ne, ko kafi sayyidina Umar imani ne, ko kafi sayyidina Ali imani ne, ko kafi sayyidina Usman imani ne? Idan ka duba waɗannan, me yasa dalilin da yasa muke cewa ƴan bidi'a suna yin bidi'a? Idan an je makabarta sai su ce a karanta kaza, a karanta kaza, ai bidi'a ce. Manzo Allah ta istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al. Duk wanda yake cewa ku karanta kaza bidi'a ce, sannan wanda zai zo kan bidi'a zai zo kan munbari ya ce a karanta kaza, a karanta kaza, ko kuma a ba wani addu'a, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, domin ba haka mutanen kirki suka tafi kai ba. Ko da kowa ya san cewa zikiri a cikin Alqur'ani ya tabbata, zikiri ya tabbata, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira. Sannan وكن ذاكرا لله في كل حالة، فليس لذكر الله وقت مقيد، فذكر إله العرش سرا ومعلنا يزيل الشقا والهم عنك ويطرد، ويجلب للخيرات دينا وآجلا، وإن يأتك الوسواس يوما يشرد. فقد أخبر المختار يوما لصحبه بأن كثير الذكر في السرق مفرد، ووصى معاذا يستعين إلهه على ذكره والشكر بالحسن يعبد، وأوصى لشخص قد أتى لنصيحة وقد كان في حمل الشرائع يجهل بأن لا يزال رطب لسانك هذه تعين على كل الأمور وتسعد. وأخبر أن الذكر غرس لأهله بجنات عدن والمساكن تمهد، وأخبر أن الله يذكر عبده ومعه على كل الأمور يسدد، وأخبر أن الذكر يبقى بجنة وينقطع التكليف حين يخلد، ولو لم يكن في ذكره غير أنه طريق إلى حب الإله ومرشد، وينهى الفتى عن غيبة ونميمة وعن كل قول للديانة مفسد، لكان لنا عظيم عظيم ورغبة بكثرة ذكر الله نعم الموحد. Wannan zikiri ya tabbata cikin Alqur'ani mai girma, amma yadda za a zo a ce ku karanta kaza, ku karanta kaza, ku yi tasbihi kaza, ku yi kaza, to duka waɗannan bid'a ne. Dan haka daga yau duk wanda zai zo kan munbari ya ce amma wani addu'a, Allah ya gafarta ma wani wani, Allah ya gafarta ma, duka wannan bid'a ce a basu. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. To, matasa, ku je dai ku yi ta mana bincike. Saura kiris mu danka wannan mimbarin da ta wannan su tsaya su zura muku ido, mu ga ruwan ayoyi da hadisai da bincike. Allah ya muku albarka, insha Allah.